Assalamu alaikum ‘yan uwa masu bibiyan mu a wannan channel mai albarka na Musulunci Hasken Rayuwa. Idan yanzu kuka fara bibiyan mu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ganin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Don Allah malam, wane laifi ne ƙur'ani ya bayyana ya fi girma a duk duniya? Ina so na sani don in nisanta. To Allah ta'ala ya ba mu ikon nisanta dukkan wani laifi ko sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya ba mu ikon nisanta gaba ɗayan mu. Laifi a ƙur'ani ya kira laifuffuka da yawa, wasu a babin aƙida ne, wasu a babin ibada da mu'amala. Babin aƙida shine babin tauhidi. Babin ibada da mu'amala kuma su ne ayyukan da ko Allah ya shar'anta a yi ko ya halattar a yi, amma sai ya sanya wasu ƙa'idodi wajen aikatawa. Waɗannan ɓangare guda biyu kowanne za ka iya samu akwai laifin da ke iya fin ɗan uwansa, amma babu kokonto laifin da aka yi a ɓangaren tauhidi da aƙida to yana iya fin kowane laifi. In ka ɗauka a dunkule gaba ɗaya, laifin da ya fi kowanne a musulunci wanda ƙur'ani ya ambata shine yin shirka, haɗa Allah da abokin tarayya. Babu wani laifin da ya kai wannan a ƙur'ani, saboda Allah ta'ala ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, kamar cikin suratul Nisa aya ta 48. Kaga sai Allah ya ce lalle Allah la yaghfiru, baya gafarta, an yushraka bihi, abinda aka yi tarayya da shi, aka hada Allah da wani a ciki. Amma sai ce koma bayan wannan na laifi Allah yana gafarta mutum. Kaga the only zunubin da Allah ta'ala ya ce ba zai yafe ba shine shirka. Da wannan jumhur na malamai suka tafi, tun da shi kadai aka tsananta aka ce ba za a yafe ba, to babu kokonto yana iya fin kowane laifi girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib. Don haka alal itlaq laifin da yafi kowanne zunubi shine shirka. Shirka kuma shine hada Allah da wani Allah cikin abin da yake haƙƙin Allah ne. Shine huwa musawatu ghairillahi billahi fi ma huwa haqqun lillahi, shine daidaita Allah da wani Allah cikin haƙƙin Allah, ko kuma sarfu shay min anwa'il ibada li ghairillah, ko kuma a tafiyar da wata ibada da daman ta Allah ne sai a yi ta zuwa ga wani Allah. In an yi wannan an yi shirka. Ni da ku Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga yin shirka. A ɓangaren ibada da mu'amala, Imamu Malik rahmatullahi alai shi kuma cewa yake in a wannan janibin ne, a tunaninsa zunubin da ya fi kowanne girma a duniya shine cin dukiyar riba. A ce wannan dukiya ce ta riba mutum ya ci ta, ya ce yana ga a ɓangaren ibada da mu'amala babu laifin da ya kai wannan. Idan muka duba cikin Aljami li Ahkamil Qur'an na Imamul Qurtubi rahmatullahi alai, wato Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi, a cikin mujalladi na 4 namba na 405 ya kawo magana ta Imamu Malik rahimahullah da yake cewa inni tasaffahatu kitaballah wa sunnata rasulihi sallallahu alaihi wa sallam falam ajid shay'an ashar min ar-riba li'anna Allah ta'ala azina bil harbi fiha. Yace tasaffahatu kitaballah wa sunnata rasulihi, wato na yi ta bubbuɗe Qur'ani shafi shafi, na buɗe takaddun sunna shafi bayan shafi, ina ta karantawa ina bincike. Yace ban ga wani abu da yake da sharri a wurin Allah ba kamar cin riba. Na'am, me dalili? Yace saboda riba ne laifin da Allah subhanahu wata'ala ya ce mai cin idan bai daina ba to shi yayi shirin yaƙi da Allah. Yace duk Ƙur'ani ban ga laifin da Allah ya ce ka yi shirin yaƙi, nan ga wani ɓangare mai cin riba, ɗaya ɓangaren kuma Allah da manzansa Allah ya ce a ce ya yi shirin yaƙi, mu yaƙi ne da shi. Ya ce wannan fito na fito da Allah ya ce a yi, shi bai ga duk ƙur'ani ko sunna wani laifin da aka ce Allah ya ce ku yi fito na fito da shi ba sai a wurin. Saboda me? Saboda Allah ya ba da izinin yaƙi tsakanin masu cin riba ta wani ɓangare da kuma Allah da annabinsa a ɗaya ɓangaren. Wace aya kenan? Fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasuli. Wa nasura? Bakara aya ta nawa? Sai kuma ku sare ku. Kuma kun kawo aya kun tsaya.
Wannan zai zama aya ta 279, amma tana da alaƙa da baya, shine ta 278 da Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasuli. Fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamuna." Kaga ayoyi guda biyu, 278 da 279, sun bayyana da Allah ya ce: "Ya ku masu imani, ku yi takawa zuwa ga Allah, ku nisanci dukkan wani abun da ya saura na riba in ku masu imani ne. In ba ku nisanci riba ba, to ana muku izini da shela, ana ba da announcement, ku yi shirin yaƙi da Allah. Fa'adhanu bi harbi min Allah wa rasuli, ku yi shirin yaƙi da Allah da manzansa." Don Allah, ka taɓa wani laifin da aka yi fito na fito, Allah ya ce kai shirin yaƙi, ya ce in ba riba ba? Da wannan Imamu Malik rahimahullahu ta'ala yake cewa babu laifi a tunaninsa a babin mu'amala ko ibada da ya kai girman riba. Allah ta'ala ya kare mu daga cin riba, ya kare kuma dukkan wani ɗan uwa daga cin riba. Allah ta'ala ya ciyar da mu halal.